Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah yaro.
Na'am.
Yawwa, an ta karɓa an iza maka an tura ka gan shi.
Eh, na gani ya shigo. Something wani Haruna First Bank.
Eh, shi ne.
Eh.
To alhamdulillah ana suna sauraron ka to.
Ya za a yi?
Eh, sai ka isar miki, ka tura miki dukiyar za ta karɓo alƙur'anan sai a kawo su fada yanzu.
Ina za a kawo alkur'anan?
Nan gare mu za a kawo shi yanzu, ka tura miki shi haƙƙin nashi za a karɓo turaren sai su kawo yanzu fada.
Ko kuna ina?
Shi alƙur'anan, na'am.
In an karɓo ko kuna ina?
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ɗana muna fada yanzu, muna nan kan dutse.
A ina?
Eh, na wannan gari da kuke ce da Zuba.
Zuba.
Eh.
Zuba ai nan Abuja ma kenan inda nake.
Eh.
Ko kuna nan kusa kusa ma ce?
Eh.
Okay. To ina so ina so mu yi wani dan magana kaɗan.
To.
Eh, ina so zan tura kamar 20,000, wannan kyauta ne, sadaka. Hello?
Na'am.
Amma ina so a gaya min gaskiya.
Ta kamar yaya?
Yawwa. Da Allah da Annabi, me yasa kuke wannan abu?
Allahu akbar. Shi ne abin da kake tambaya?
Eh, mun taɓa yin haka da wani a Kebbi, na tura mai 10,000. Mun taɓa yin haka da wani a Sokoto, na tura mai 20,000 kyauta.
To, ɗana mu ba
Me yasa kuke haka?
Na'am.
Me yasa kuke haka cewa in tura kuɗi 110,000 a je a saya Kur'ani, aikin me za ku yi min da shi Kur'anin?
Kana juna?
Eh.
Ka sani cewa abin da muke gaya maka baka yi imani da shi ba ne?
Ai dan na san kamar kun nuna min wanda muka yi magana da shi farko ya ce kamar shi aljani ne ba mutum ba.
Tabbas.
To kuma na san aljani ba abun da zai da kuɗi yayi. Aljani na iya shiga banki, aljani na iya zuwa ko ina ya ɗauki kuɗi kawai, ba sai wani ya tura mishi ba.
A'a, a'a, sai dai mu ba tare jinni ba ne ba.
Oke, ko yaya?
So mu taɓa haƙƙin kowane ɗan bani Adama duniya ɗana ba ka da abin da za mu kalla wai kai dan mu mu'amala da kai, wallahi baka isa ba. Na rantse da girman alƙur'anin da ke gabana baka isa ba. Ba ka da abin da za ka iya ɗauka mu ka ba mu dan mu wadata ko dan mu yi amfani da shi.
Eh.
Yawwa, ga abin da na gaya maka. Idan har zai yiwu to ka yi, idan ba zai yiwu ba to alhamdulillah. Mu dai ba mu gaya maka abun da yake sa ranmu ba, wannan abu mun gaya maka ne saboda Allah, kuma kai za mu karantawa domin kariya daga dukkanin shari na rayuwa.
To kariya, shi kariya a wurin Allah zan nema ko a wurin ku?
To mu muka ce mu za mu maka, mu ba
To me yasa sai na ba da 110,000 tura wa wani tukuna?
Ba za ka iya fansan alƙur'anan ba, ka je ka sayo da kanka, mu mu zo gurin naka mu karɓa.
Akwai shi ma yanzu ma da za ku zo akwai shi Qur'anin.
Billahi azimu ƙarya kake yi.
To
haba Modibo, ba ka da hankali?
To wallahi tallahi, wallahi tallahi Haruna, kuma ƙarya kuke yi.
Wane ne?
Wallahi tallahi ƙarya kuke yi. Kai azzalumi ne, shege dan iska matsiyaci.
Ɗana.
Kai ni ba ɗanka ba ne. Listen to me very.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na ce zan tura muku abun sadaka kyauta, bana tsaya, listen to me, listen to me. Ina da account number ku, na ce zan tura muku abu kyauta amma ban san ƙarya.
To Allah ya saka maka da alkhairi.
Bana san ƙarya, bana san ƙarya.
Gaskiya ne Allah.
Na san yadda ka sake ciki. Na san yadda ka sake ciki.
Gaskiya ne.
Kowa yana cikin matsala.
Gaskiya ne.
In na baka in dubu in miliyan na baka, Allah zai, in dai na baka da kyakkyawan niyya da niyan kuma in kana wani abun da ba daidai ba ka daina, Allah ne zai biya ni ba mutum ba.
Gaskiya ne, to ina hanyar da ba abin da nake ba daidai ba ne, gaskiya ne.
Ana cikin wani hali.
Gaskiya ne da ana.
Kasa ana cikin wani hali.
Gaskiya ne Modibo.
Wani zaka kama shi ma ya je na satan ba san shi ba ne.
Gaskiya ne, Modibo.
Wani zaka ga ya je yana shiga gidan mutane yayi kaza yayi kaza, ba san shi bane.
Gaskiya ne, Modibo, gaskiya ne, Modibo.
Na yi haka da wani mutum a Kebbi, ya ce min wallahi talauci ne ya sani wannan abun. Mutum ne dan uwan.